Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa ba zai yi wa sabon gwamnan jihar Kano katsalandan a harkar mulkinsa ba. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai yi wa sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf katsalandan a cikin harkokin mulkinsa ba. Kwankwaso, wanda shine jagoran jam'iyyar na NNPP na ƙasa kuma wanda ake ganin sa a matsayin uban gidan Abba Gida Gida a siyasance, ya ce idan gwamnan mai jiran gado ya nemi shawararsa zai ba shi. Wasu mutane sun nuna cewa ba lallai ba ne Abba Kabir Yusuf ɗin ya samu cikakkiyar damar gudanar da mulkinsa yadda ya kamata idan aka rantsar da shi, saboda mai yiwuwa Kwankwaso ne zai rinƙa ba shi umarni da ya masa abin da yake buƙata. Sai dai yayin wata hira da BBC, tsohon gwamnan jihar Kano ya ce a matsayinsa na ɗan jihar Kano zai riga ankarar da gwamnatin wanda za a rantsar da ita a watan Mayu duk lokacin da suka kauce hanya. Ya ce ai shi mulki ko mai sharanka ne ka bashi, to ku koma waje ɗaya, idan ya nemi shawararka sai ka bayar, idan kuma bai nema ba sai ka yi shiru. Abin da ya sani, in ji Kwankwaso da shi ne lokacin da yake gwamna a jihar Kano da su Abba aka yi mulki, su ne suka taimaka ya cimma nasarar da ya samu. Kwankwaso ya ce a yanzu haka na tabbata shirmen da Abdullahi Umar Ganduje a Kano Abba ba zai yi hakan ba. Saboda haka ne ma muka zauna muka duba dukkan mutanen namu, muka ɗauki wanda muke ganin idan Allah ya yarda in dai irin wannan matsalolin da Ganduje ya ba mu ne ba za a samu ba. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce dukkan mu 'yan Kano ne kuma muna farin ciki da Allah ya fitar da mu daga cikin wannan mulkin, kuma muna addu'an Allah ya raka taki gona. A cewar Kwankwaso, abin da nake so mutane su sani shine kowa yake mulki a Kano, kuma ko da soja ne ba za mu ƙyale shi abin da yake da rashin kyautawa ba. Da haka ko Abba ne yake mulki ko ma waye, idan ya wani abin da ya zama daidai za mu faɗa masa, idan ma ba a daidai ba za mu faɗa. Kwankwaso ya ce abin da ya sani shine za a gyara dukkan wasu abubuwa da aka yi ba daidai ba a lokacin gwamnati mai barin gado. Ya kuma ce za su yi haka ne don a gyara Kano ta yi kyau.